Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma a episode na gaba, a yi sauraro lafiya. Sai Kishiran ya ci gaba da cewa, idan kai nisa a cikin wannan kogon dutsen, to fa aljanu za su iya kashe ka da su da halittunsu ko kuma dabbobinsu. Kasancewa baka ganin haske, haskenka na zumra disashewa zai yi, ba zai iya kai ka wannan wurin ba. Ka san ita duniya aljanu duhu gare ta ga baƙi, amma su kam ganinta suke tamkar da rana, domin darenmu shine lokacin yawon su, kuma lokacin da za mu yi bacci su kuma lokacin suke fitowa. To saboda haka ne wannan mayaƙa kaɗan ne suka dawo da ransu sakamakon disashewa haskensu na zumra. Kakana na ɗaya daga cikin wa'innan mayaƙa wanda suka dawo bayan kwanaki mai tsawo, sannan shine ya bamu labarin yadda ya faɗa da wani ifritu da kuma yadda duniya aljanu take. Domin shi kakan namu bayan iya sarrafa hasken zumra ya kasance yana da jarumta mai matuƙar gaske. Ga abubuwan ban mamaki kala-kala a wurinsa. Hakan ne yasa ko bokayen wannan zamani suna shafa masa lafiya saboda shakkunsa. Ai na gaya maka shi Rukna ne, kuma shi ne wanda ya manne wannan ramin labulen nan wanda ya jawo rigima. Tun daga wannan lokaci aka samu zaman lafiya mai ɗaurewa tsakanin wannan aljanu tare da wayannan mutanen zamanin. Har kakannin nawa suka mutu, wasu suka taho, amma su wayannan aljanu ba su mutu ba, suna nan da ransu. Da yake aljani shi ya kasance ne yana da dogon zamani da tsawon rai. To sanadiyar rashin mutuwar wayannan aljanu sai sa ba su manta wancan abin da ya faru ba a baya. Domin su a cikinsu za ka samu masu shekara dubbai ma. Sannan a garinmu akwai musulmai masu sallah irin ku da kuma marasa sallah iri na. Kai hasali ma a cikin danginmu akwai musulmai da yawa. Sai dai mu da ba ma sallah mun fi yawa. Sannan mu kawai abin da muke yi shine mu ta ƙoƙarin ƙwarewa wurin iya sarrafa hasken zumra domin ya kare mu. Amma su musulmai na ji suna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine yake kare su. A garin namu musulmai suna can farkon garin, ba sa kusa da wannan bangon, saboda kiran sallan nan da suke yi baya taɓa ƙarasa wannan wuri har abada. Mu ne dai da ba ma sallah a kusa da wannan bango mai cike maƙil da aljanu. To abin da ya sa ma ka ga na fito wannan yawo na duniya shine wani boka ne a wannan zamani namu ya jawo mana wani babban bala'i a wannan duniya. Sai Lukman ya gyara zamansa ya ce, ina jin ka. So yake ya fi kowane boka ƙarfi, don haka ne ya je ya ɗauki takobin zumra mai bala'in ƙarfi ya ga wannan labule daga tsakiya, ya ga mai tsawo kuma tun daga saman wannan labule har zuwa ƙasansa. To shi ne fa aljanu da halittunsu da dabbobinsu suka ringa fitowa suna mamaye mutane suna kakkashe su, domin kuwa an taɓo musu nasu duniyar, sannan kuma an yaye wannan labule wanda yake tsakaninmu da su. A sabili da haka ne muke iya ganin su ƙiri-ƙiri tare da halittunsu da dabbobinsu. Yanzu ma in ka kula ai yau ba mun ga wasu karnuka ba, to ai dabbobinsu ne. Kuma kaɗan ne daga cikin bala'in dabbobin da suke da su a wannan duniya tasu ta aljanu. Sai dai wani ikon Allah, su waɗannan halittu da kuma aljanu da suka ɓarke suna yawo a cikin faɗin duniyar nan zaka ga sun fi son yanayi naku na dare, wanda yake nan a cikin nahiya taku da kuma garinku. Sun fi jin daɗin yawo a irin wannan lokaci, saɓanin aljanu, su kowane lokaci suna yawo, duk da dai su ma sun fi son daren. Musamman lokacin magariba, lokacin da suke fitowa kenan, amma su gaskiya za ka iya ganin su ko da da rana ne. Yanzu mu 'yan garinmu suna can cikin tashin hankali da fargaba da ɓuya, domin abubuwan da suke gani yana fitowa daga wannan wuri ya wuce misali. Dukkan 'yan garinmu yanzu suna ɓuya ne a wajajen da suka fi ko ina sarrafa hasken zumra, ma'ana suna ɓuya ne a cikin hasken zumra. Duk wanda ya fito daga cikin hasken zumra to lallai zai iya rasa nasa. A haka ma na ji ana cewa dan ifritai bai su fito ba ne da tuni sun kashe mu. Shine da ni da wasu 'yan garinmu muka gaji da zama muka fito yawo duniya, muna kuma taimakawa mutanen da halittu suke kashewa ba gaira ba dalili. Tare da kuma nemo mafita na ɗinke wannan labule, domin shi bokon da ya yi wannan aika-aika ba a ma san ko wane ne ba, ba a san ma inda yake ba, ba a sani ba ya yi nasara ko ko bai nasara ba. Shin ya yi nasarar zama bokan duniya ko ko bai nasarar zama bokan duniya ba, shine abin da nake nufi. Sarkin garinmu ya sa a nemo ko wane ne shi domin a hukunta shi, amma ana ta neman sa ba a gansa ba, ba a san ma ko wane ne ba.
Dole sai mutum mai tsananin ilimin tsafi ne zai iya yanka a jikin wannan labule haka mai tsawo, domin ba ƙaramin hasken zumura ba ne yake iya huda wannan labule. Shi kuma zumura yana da wani abu guda ɗaya, idan kai tsafi da shi babba na gani na faɗa, to lallai shi ma zai ƙara haske na gani na faɗa. Kuma na ji wasu 'yan garinmu suna cewa shi wannan boka da ya wannan aika-aika wai abokin wani ifiriti ne. To ba mu dai sani ba ko da gaske ne ko ba da gaske ba. Domin na gaya maka su ifiritai ko magana ba ma sa yi, suna can ƙololuwan wannan kogon dutsen, inda ya fi ko ina duhu a cikin duniyarsu. Ba masu da lokacin zuwa baki-baki inda muke barantana a san gaskiya wannan lamarin. Sai Lukman ya ajiyar zuciya ya ce, gaske da nake ta ganin abubuwan mamaki tun jiya. Sai mutumin nan ya ce, ai dama kwana 3 baya ne abin ya faru, ku ci sa'a ma yanzu kuke ganin abubuwa. Wasu nahiyoyi tuni sun shiga uku. Wataƙila dan a nahiyar ku musulmai sun fi yawa kuma kuna kiran sallah. Ka san aljanu fa ba sa son shi. Haka dai suka ci gaba da hira har ƙarfe 10 na dare yayi, sannan sai suka nemi wurin kwanansu. Lukman ya addu'o'insa na kariya ya kuma shafa jikinsa domin neman tsarin Ubangiji, ya kwanta shi kuma Kishiran ɓacewa yayi kawai. Lukman bai ma sani ba yana ta sharar baccinsa. Da asuba Lukman ya tashi. A sanadiyar addu'o'i da Lukman ya yi bai samu matsaloli ba wurin bacci ko kuma wani mugun mafarki ko wani abin da ya zo ya cutar da shi da makamancin hakan. Sai Lukman ya yi sallah asuba sannan kuma ya roƙi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kare shi tare da bayyana 'yan uwansa da kuma mutanen unguwarsu. Bai matsa daga inda ya sallah ba, yana ta addu'o'i har sai da gari ya waye. Sai ya tashi ya nufi banɗaki ya wanka ya shirya tsaf. Kana ya sauko ƙasa domin ya gaisa da Kishiran sannan kuma ya karin kumallo. Bayan ya haɗa abin kari sai ya ce a ransa, bari na tada wannan mutumin, na san ko tashi bai yi ba dama ba sallah yake ba, arne ne. Sai kuma hawa sama ya nufi ɗakin da ya ajiye Kishiran sai ya fara da cewa, Kishiran, Kishiran, tun kafin ma ya kai ɗakin. Da ya kai ɗakin sai ya ci gaba da kiransa yana Kishiran, Kishiran, amma ikon Allah sai bai ga kowa ba. Ya fito ya duba ɗakuna bai ga kowa ba har da tsakar gida, ya duba duka gidan nan. Sai ya dawo cikin falo sannan ya ce a ransa, wucewa ya yi kenan ya banni, wataƙila ma ba a nan ya kwana ba. Lukman yana ta zancen zuci har dai ya haƙura ya koma falo ya ci abinci ya ɗan zauna kaɗan sannan ya fito waje ya rufe gate. Haka ya yi ta yawo lungu-lungu saƙo-saƙo yana ta neman 'yan uwansa da mutanen gari bai gansu ba. Yau rana ta biyu kenan domin tun jiya yake ta fama. Sai da azahar ta yi ya samu wuri ya alwala a wani famfon bakin hanya, ya kuma samu wuri ya yi sallah, ya ƙara yin addu'o'i domin Allah ya taimake sa, sannan ya tashi ya ci gaba da neman su. Haka haka ya yi ta yi har lokacin la'asar ya yi, nan ma ya alwala ya yi sallah ya ci gaba da addu'o'insa bai gushe ba. Sannan ya ci gaba da fama yana yawo haka haka ya kewayo ta wannan titin na gidansu, ya zo gidansu ya wuce sai na ta kuka gashi cikin mawuyacin hali, sai ya ɗan miƙe kaɗan sai gashi a bakin masallacin na unguwarsu inda suke sallah da su da su Samir. Sai ya je bakin ƙofar wannan masallaci, jikin shi duk yayi sanyi ya rikice. To masallacin dama ƙofar sa wadda zaka shiga wurin sallah ta tangarance, sannan masallacin ta gaba duk manya-manyan gilas ne. Gilas ɗin sun kasance kamar winduna amma ba winduna ba ne, gilas ne dai kawai. Amma shi wanda yake wajen ba zai iya hango ka ba, haka gilas ɗin yake. Sai Lukman ya zo ya zauna a bakin wannan gilas ɗin yana ta kuka, ya jingina bayansa ya haɗa goshinsa da linkakken damtsen hannayensa. Sai da ya kamar minti 5 a haka sai ya ji daga cikin wannan gilas ɗin ana taɓa shi. Tab, tab, tab. Har sai da ya ji jijjigan wannan gilas ɗin na ratsa rigarsa da kuma dukan gadon bayansa. Sai ya jiyo ya leƙa cikin masallacin, sakamakon yanayin gilas ɗin sai da ya sa hannayensa guda biyu ya kare hasken ranar da yake zuwa daga gefen fuskarsa na hagu da kuma na dama, domin ya ƙirƙiro duhun da zai sanya ya hango cikin wannan masallaci. Ciki ikon Allah sai ya hangi ƙaninsa Imran yana motsa bakin shi, amma Lukman baya jin abin da yake cewa saboda wannan gilas ɗin. Amma da yake Lukman ya saba kuma ya jima tare da shi, ya kuma karanci leɓensa, sai ya gano cewa ƙaninsa cewa yake, ya yi Lukman, ya yi Lukman, ya yi Lukman, yana taɓa gilas ɗin nan tap tap tap. Sai Lukman ya rikice yana ta cewa, Imran, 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 kai ne, kai ne? Can sai ya ƙara duba ya hango ashe mutane da yawa ne a cikin wannan masallacin, har da 'yan uwansa da iyayensa da mutanen unguwarsu. Suna tattauna, sun zauna a kewaye kamar suna tattauna wata magana ce muhimmiya. Babu wanda ya hango sa sai Imran ne kawai.
Ya yi tafiya fatal-fatal da ƙafafuwansa na yara ya zo bakin gilas ɗin na yana bubbugawa. Can Lukman ya hango mamarsa cikin taron nan, idan su ya haɗu, sai ta ce, "Inna lillahi, Lukman gashi nan a waje." Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu ga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.